Dalili ya sake taro mace a dangane da maganganun da yake yi akan al'ummar ƙasar Nijar a yanzu haka, wanda aka fara mayan mai da martani yayin da ya ƙalubalanci gwamnatin Abdulrahman Tchiani. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, ku fara biyon mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Mai Dalili da ya shahararre ne wajen ganin cewa a cikin ƙasar Nijar ɗin fagen fitowa ya bayyana waɗansu abubuwa waɗanda suke sirrin ƙasar Nijar, musamman tun daga lokacin da aka kabar da gwamnatin mulkin farar hula ta ƙasar Nijar ɗin, wato dai gwamnatin a Muhammad Bazoum, wanda tun daga lokacin shi kansa aka kabar mai da hanyar cin abincinsa, wanda a takaicen takaicewa gwamnatin Muhammad Bazoum a wannan lokaci tana ɗaukar babban albashi tana damƙa masa, wanda yake yada labarai irin waɗanda ya ga dama. Waɗansu sukan kira labaran da yake yadawa a matsayin propaganda. Hakika wannan lamari ya sa waɗansu mutanen sun yi wata irin fahimta a dangane da waɗansu bayanai yanzu da ya fito yana fitarwa na ƙalubalantar gwamnatin mulkin sojan, wanda kuma wannan ba shine karo na fari ba. Tun farkon hawan gwamnatin mulkin sojan ya nuna baya tare da ita, wanda yake ta ƙalubalantar ta haɗe da tura mata nuna mata baƙin jini a idon mutane. Sai dai har yanzu abin da shi kansa a yake so ya cimma bai cimma ba, sai dai kuma ta wani ɓangaren yana kunna wata wutar a tsakanin al'ummar ƙasar Nijar ɗin, wanda har ya sanadin waɗansu suka farrake daga gwamnatin ta sojan suka fara bin ɓangare irin na ta'addanci a ƙasar Nijar ɗin, haɗe da nuna cewa ba sa goyon bayan ita kanta a sauran gwamnatin da take yi a cikin ƙasar Nijar ɗin, wa'ana dai gwamnatin mulkin sojan ba sa goyon bayanta, wanda suke yakar ƙasar Nijar ɗin ta ƙarƙashin ƙasa, wanda shi kuma da kalamin baka yake ziga mutanen ƙasar domin su ɗau mataki irin wanda ya kamata a dangane da gwamnatin farar hular ƙasar Nijar ɗin. Lai babu shakka a yanzu haka Mai Dalili ana kalubalantar sa a dangane da kalubalantar gwamnatin sojan ƙasar Nijar ɗin da yake yi, wanda su kansu 'yan ƙasar Nijar ɗin suna ƙaunar a shi kansa Abdulrahman Tchiani. A daidai wannan lokaci dai Mai Dalili ya bayyana waɗansu dalilai wanda ya ce tabbas idan dai har ana so a ci gaba sai an dawo da karakiyar gwamnatin sojan ƙasar Nijar ɗin, wanda ya ce kwata-kwata ba sa duba irin abin da ya dace a yi wa al'umma na ƙasa, kawai suna lalata tattalin arzikin ƙasa ne haɗe da tsaro da duk waɗansu matakai waɗanda za su lalata ƙasar Nijar. Wannan bayani na Mai Dalili ya yi matuƙar ba mutane mamaki ta yadda 'yan ƙasar Nijar ɗin suka tabbatar da cewa Mai Dalili maci amanar ƙasa ne, wannan kuma ba su ne kalamansa na farko akan ƙasar Nijar ɗin ba, kuma ba shi da wani dalili ko kuma hujja guda ɗaya da zai kama gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin da a wani laifi wanda yake na ku zo mu gani. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan shine bayanin da muke ɗauke da shi a dangane da bayanin da Mai Dalili ya na ƙasar Nijar a dangane da gwamnatin sojan da take ƙasar Nijar ɗin. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.